Masu kallo da sauraron gidan talabijin na Unity TV, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin jaridunmu a yau. Shirin jaridunmu a yau shiri ne da ya saba zuwa muku a duk ranakun mako, kuma shiri ne da yakan yi duba ga jaridun ƙasa Najeriya da labarai da suke ɗauke da shi. A yau Abdulhafiz Abdullahi Aliyu zai gabatar da shirin, kuma za mu fara buɗe kallabin shirin ne da wannan jarida ta The Nation, inda ta ɗauko babban labarinta da ke cewa 'yan Najeriya suna fuskantar matsanancin rayuwa a yayin da babban bankin Najeriya CBN ya ƙara kuɗin ruwa har zuwa kashi 15.5 cikin 100. Wannan labari shine babban labarin da wannan jarida ta The Nation ta ɗauko, kuma yana nan a gaban wannan jarida. Idan muka tafi shafi na uku na ita wannan jarida ta The Nation, za mu ga ta ɗauko labari ne da ke cewa kotu ce ta soke zaɓen Sanata Aliero da kuma tsohon shugaban majalisar dattawa. Kuma wannan labari na nan a shafi na uku na ita wannan jarida ta The Nation. Sannan a har ila yau a shafi na biyar na ita wannan jarida ta The Nation ta ɗauko labari ne da ke cewa dukkanin 'yan takarar shugaban ƙasa guda 18 da aka gabatar suna da tuhuma a gaban kuliya, a cewar hukumar zaɓe ta INEC. Kuma wannan labari yana a shafi na biyar na ita wannan jarida ta The Nation. Idan muka tafi shafi na biyu na ita wannan jarida ta The Nation, za mu ga cewa ta ɗauko labarin da ke cewa hukumar NDLEA ce wacce take yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi a cikin gida Najeriya ta ƙona tan 1.8 na hodar Iblis. Kuma wannan labari na nan a shafi na biyu na ita wannan jarida ta The Nation. A shafi na bakwai na jaridar The Nation ta ɗauko labari ne da ke cewa dangane ne da ciwo bashi da gwamnatin tarayya ta yi, babban ofishin bashi da ke lura da bashi, wato Debt Management Service Office na ƙasar nan, wato DMO, ya rawaito cewa gwamnatin tarayya ta ciwo bashin naira tiriliyan 1 domin tallafin man fetur, a cewar wannan hukuma. Kuma wannan labari yana a shafi na bakwai. Labari na ƙarshe da za mu ɗauka a jaridar ta The Nation labari ne da ke cewa a ɓangaren siyasa, ɗan takarar shugaban ƙasa a babbar jam'iyyar hamayya ta PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya ce yana share fage ne ga shugabancin ƙasa ga 'yan ƙabilar Igbo, inda ya ce bayan ya gama shugabancin ƙasar idan ya ci zaɓe ya sauka, to zai mika wannan mukami ne na shugaban ƙasa ma 'yan ƙabilar Igbo. Domin karanta wannan cikakken labari yana nan a shafi na biyar na ita wannan jarida ta The Nation. Idan muka duba jaridar Leadership, ta ɗauko labarinta na farko ne ko kuma babban labarinta da ke cewa a yayin da aka fara yaƙin neman zaɓe a yau, 'yan takarkaru 18 ne suke neman kujerar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kuma daga cikin 'yan takarkarin akwai ɗan takarar ita babban jam'iyya mai mulki ta APC, Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, da kuma babban jam'iyyar hamayya, wato shi Alhaji Atiku Abubakar, sai kuma ɗan takarar jam'iyyar NNPP Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma na Labour Party sai kuma na Labour Party Peter Obi. Sauran 'yan takarkarun da ta ɗauko rahoton sun hada da Mejo Hamza Al-Mustapha da kuma Sowore. Sannan har ila yau a wannan gaba da yaƙin neman zaɓe, ta ce abubuwa da suke kan hannu ko kuma suke sha gaban Najeriya a yanzu shine na farko, inda shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙagu da ya koma Daura. Sannan kuma jam'iyyar APC ta ɗage taron fara yaƙin neman zaɓenta na sai baba ta gani, inda ta ba da labarin ko kuma rahoton cewa ba ta da kuɗin da za ta yi wannan yaƙin neman zaɓe. Sannan jam'iyyu irin su Labour Party, PDP, NNPP da sauransu suna daɗin baki mai 'yan Najeriya kan samun ƙuri'a har miliyan 96.3. Sannan Najeriya har yanzu fa tana fama da matsalar tattalin arziki da kuma rashin tsaro. Wannan labari duka yana cikin wannan jarida ta Leadership, kuma yana shafi na huɗu na ita wannan jarida. Idan muka tafi shafi na shida na jaridar Leadership, ta ɗauko labarin da ke cewa ambaliyar ruwa ne ta hallaka mutane har 58 kuma ta jinkirta mutane 74, inda mutane kuma sama da 2,048 suke gudun hijira a jihohin Adamawa da kuma Benue. Wannan labari na nan a cikin wannan jarida ta Leadership, kuma a shafi na shida. Sannan labari na ƙarshe da za mu ɗauka a ita wannan jarida ta Leadership, labarin da ke shafi na bakwai na ita jaridar, inda ta ɗauko labari da ke cewa majalisar wakilai ne ta yi fatali da ƙudurin tsarin karɓa-karɓa Ta kuma ƙara yawan alƙalan kotun ɗaukaka ƙara har suka kai 10 a cewar wannan jarida. Kuma suna nan, wannan labari yana a shafi na 7 na ita wannan jarida ta Leadership. Jarida ta ƙarshe a wannan rana ita ce jaridar Nigerian Pilot, inda ita ma ta ɗauko babban labarinta dangane ne da ƙididdigan ƙasa, inda ta ce alƙaluman ba daidai ba ne, inda shi kuma gwamnan jihar Bayelsa Debiri ya ce har shi yana da jiya game da ƙuri'u ko kuma yawan mutanen da aka ce yawan jihar ta Bayelsa tana da shi. Wannan labari yana nan a shafi na 8 na ita wannan jarida ta Nigerian Pilot. A shafi na 8 har ila a jaridar Nigerian Pilot ta ɗauko labari ne dangane da matsalar tsaro, inda Buhari ya ja kunnen jihohi a kan cewa kada su riƙa karɓan ko kuma su riƙa siyan makamai ba daidai ba. Kamar yadda a rahotanni suke nunawa, jihohi har a Najeriya nan, musamman gwamnan jihar Ondo, inda yake bayyana cewa shi fa zai siya makamai kuma ya bawa 'yan Amotekun. To shi shugaban ƙasa ya ja hankalin, ya ja kunnensa tare da sauran gwamnoni. Wannan labari yana nan a shafi na 8 na ita wannan jarida ta Nigerian Pilot. Idan muka tafi shafi na 9 na jaridar Nigerian Pilot, kwamitin bincike ne da akan zanga-zangar EndSARS ya ba da shawarar a kori manyan ofisoshi har guda 25. Sannan a shafi na 9 har ila yau a wannan jarida ta Nigerian Pilot ta ɗauko labari da ke cewa an fara yaƙin neman zaɓe duk da rikicin cikin gida da manyan jam'iyyun ƙasar nan suke fama da shi. Jam'iyyar APC ita ce jam'iyya da ke mulki a ƙasar nan, kuma har ita ma tana fama da irin rikicinta na cikin gida dangane da inda 'ya'yan jam'iyyar suke fama da cewa suke ko kuma suke koka da cewa su fa ba su yadda da Muslim Muslim ticket ba. Sannan ita ma jam'iyyar PDP tana fama da ita nata rikicin, inda shi gwamna jihar Rivers yake ganin cewa ya kamata a ce tun da ɗan takarar jam'iyyar tasu ya fito daga arewa ne, to shugabancin jam'iyyar ya koma kudu. Domin karanta wannan labari yana nan a cikin wannan jarida ta Nigerian Pilot. Sai labari na ƙarshe da za mu ɗauka a jaridar Nigerian Pilot, labari ne da ke cewa gwamna Masari ne ya lissafo ko kuma ya ba da dalilan da ya sa arewa maso yammaci ta ƙasar nan ta kasance babban headquarter talauci a Najeriya. Kuma wannan labari yana nan a shafi na 10 na ita wannan jarida ta Nigerian Pilot. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin jaridunmu a yau. A Abdulhafiz Abdullahi Aliyu a madadin duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin jaridunmu a yau. Abdulhafiz Abdullahi Aliyu ya gabatar da shirin a madadin hukumar gidan talabijin ta Unity TV, nake cewa mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Ba daidai ba. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin jaridunmu a yau. Abdulhafiz Abdullahi Aliyu ya gabatar da shirin a madadin hukumar gidan talabijin ta Unity TV, muke cewa sai an jima.